بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحين هدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل.
Uwana mahalatta dakaran Sayyidina Rasulullahi, ala ra'asin babban shehin malami Sheikh Malam Sunusi, da muku sallama irin sallama da ya kamata masoyin annabi da masoya annabi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kallo nazarin ila diqil waqt, duk abin da za a faɗa babban shehin mu Mallam Sunusi ya gama faɗi a wannan waje, wanda ya kamata ɗan uwa a tarbiyyanci ruhinsa a kansa. Shehin malami Mallam Hassan ya zo ya ɗora mana kan tajdidi da daɗa tabbatar da abin da Mallam Sunusi ya faɗa. Ba abin da ya rage illa in faɗi kalma biyu ta neman albarka a gun maulidin ma'aikin Allah. Wato Mallam Hassan bayanin da ya yi na cewa wani ya rubuta an turo cewa ma'aikin Allah wa iyazu billahi, kamar yadda ya faɗa bakinsa. Wannan kalma ce wadda take yadda aka tarbiyyance ku ruhinku akan cewa Allah bai da wani da ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, haka aka tarbiyyanci waɗansu akan cewa ma'aikin Allah bai da wani amfani bayan yin wafatinsa. A ba zan manta ba, ɗazun na duba wani littafi sai na ga takarizin Usaimin a ƙarƙashin littafi. Ana mai tambaya akan ma'aikin Allah. Abinda na ga sun rubuta, Usaimin sai cewa yi ma'aikin Allah bayan ya yi wafati babu wata hujja da za ta sa a ce an tafi don aje a ziyarce shi ko a gaishe shi, li'annahu qad mata la yanfa'a wa la yadur. Yace wanda ya rasu ina zai amfana? Ai bai da wani amfani, kuma ba abin da zai iya cutarwa, ai ya riga ya gama, lokacinsa ya wuce. Wannan kalmar da na ganta ta motsa ni sosai, kuma cikin mu'jizan ma'aikin Allah sai ga ɗan uwa Malam Hassan yana mai da ita cewa har ma tana yawo akan abin da yake na iska, shine abin da ake tura wa mutane a cikin wayoyi. Wannan duk ba wani abu ba ne, sharri ne na makiya ma'aikin Allah da sisa da suke sa ta a cikin zukatan musulmi. Kuma wanda duk ya koma wa Ubangiji da wannan da sisa a cikin ransa, to ya tabbatar wannan naman jahannama ne shi, babu wata makawa. Allah bai taɓa yin mutum mai amfani da siffan mutane da ya bambanta da mutane ba irin ma'aikin Allah. Bad'an wa khatman, Allah bai da irin ma'aikin Allah. Sawa'an ma'aikin Allah sanda yake raye, sawa'an bayan ya yi wafati, ba abin da yake samu illa sumuwi da taraki a cikin ɗaukaka da matsayi da kusanci da iko a wurin Rabbul Izzati. A zan ba ku misali da zai nuna wa Usaimin cewa wannan magana da ya faɗa ƙarya ce, kuma abin da yake ɗora musulmai a kai jahilci ne, halakarwa ce, kautar da mutane ne gaburan turban ma'aikin Allah. Wanda ya koma cikin Jami'u Ahkamil Qur'ani na Abu Abdullahi Al-Qurtubi, ƙarƙashin faɗin Allah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, zai ga hadisi da aka rawaita ta kan Imamul Haqqi wal Haqq Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Sayyidina Ali ya ce ma'aikin Allah ya yi wafati ba'ada an dufinna Rasulullahi bi salasati ayyami. Ya ce mun rufe ma'aikin Allah da kwana uku. Faja al-a'rabi ila qabrihi. Muna gefe muna jimamin rashin ma'aikin Allah, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo, sai gurfana gab da kabarin ma'aikin Allah. Wa maraga izarahu ala qabri, ya ɗebi ƙasar kabarin manzon Allah ya ringa goga igel ɗinsa a kai, yana anta qulta wa anta asdaqul qa'ilina. Ya Rasulullah, kai ka faɗa, ka fi kowa gasgatar zance, wa wa'aita alallahi wa wa'aina minka. Ka rawaito daga Allah, mu kuma muka rawaita daga gare ka. Wa fi ma rawaita anillahi, cikin abin da ka rawaita daga Allah, cewa walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka. Idan da al'umma za su samu saɓani da Allah, su zo su gurfana gabanka, Allah ya sa lamun ƙasim, ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce na rantse zan musu afuwa, za su samu Allah mai karɓar tuba mai afuwa gare su. Ya ce ya Rasulallah, fa ana ji'tu ilaika, na zo kabarinka yanzu gashi kayi wafati.
Imam Ali ya ce muna gefe muna kallon ikon Allah, wannan mutum yana ta zance da ma'aikin Allah. Kafin ya katse zancensa ya ce fa'iza sami'ina min kabarin nabi ya ƙulu, sai muka ji ta kabarin manzon Allah ana cewa wajabat laka hallama shafi'ita li jami'il khalq. Ka tafi an baka ceto abin da ka zo nema. Ma'aikin Allah ya ta cikin kabarinsa imami ya ce sai na ji yana cewa an baka aljanna ka tafi, ina ma ka roƙa ga mutan duniya ka kamfinsu da Allah ya kulle jahannama da kai. Wannan hadisi bai tabbatar da cewa wannan yana cikin abin da zai nuna ma cewa alfarman ma'aikin Allah, girman ma'aikin Allah, ba abin da yake da uwa bayan wafatinsa illa sumuwi da yake samu da daraja da yake samu. Shi ma'aikin Allah a san da ya koma ga Allah a lokacin ya fi wa bayi amfani a wajen Allah. A san da ya kusanci Allah a lokacin amfaninsa ya fi bayyana ga bayi a wajen Ubangiji. Ba zan manta wata ƙadiyya ta same ni irin wannan. Na je Madina ziyarar ma'aikin Allah. Na shiga ina tawassuli da wata kasida ta Maulana Amirul Jaishi, ya Rasulullahi kuz bi yadi wa tadaraka ni fa anta. Cikin irin mutanen wani ya kama ni ya dadime ni ya fito da ni, na kuma kewayawa na koma ya dadime ni ya fito da ni. A karo na uku sai ya kama ƙugu na ya ci kukume ni, ya ce sai ya je ya haɗa ni da shehunne. Muka je aka haɗa ni da wani shehi ya sha alkyabba, kamala ta tabbata a tare da shi, ga gemu ga igel, musulunci ya gama tabbata. Ya ce da ni kullu yawmin ji'ta ila hadha al-qabr wa taf'alu shirka, kullum kana zuwa kabarin nan ba abin da kake mun gane ka sai shirka. Na ce a'a. Ya ce ai annabi bai da wani amfani, ka daina zuwa, innahu hadidun la yanfa wa la yadur. Ya ce mun bakin ƙarfe ne kawai gashi nan bai da wani amfani. Na ce ko shehi yana da hujja? Ya ce ai hujja duk wanda ya mutu bai da wani amfani shi ma ta kansa yake. Na ce to da shehi zai koma cikin ɗabaqatul kubra ta Ibn Sa'ad, ya koma babun wafatin ma'aikin Allah, zai tabbatar da cewa Annabi Muhammad ya fi amfani bayan wafatinsa. Ya ɗauko irin wayannan ƙatuwa ɗab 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 ya buɗo shamila, sai ga ɗabaƙa ta fito. Tana fitowa ya buɗo shafi, sai ga hadisi ya gan shi shi ma ta kan Imamul Haqqi wal Haqq, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce ma'aikin Allah ya yi wafati. Sabai suna ta wane ne man ya gasilun nabiya, wa zai wanke Annabi Muhammad? Ma'aikin Allah yana kwanci, sai ga imami ya shigo. Sayyidina Ali yana shigowa ya ce la taqum alaihi ahadan kana imamukum hayyan wa mayyita. Ya ce kada wani ɗaya ya tsaya gaban ma'aikin Allah, shine limami hayyan yana raye ba limami sama da shi, wa mayyitan bayan wafatinsa ba limami sama da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance, imami ya ce ba liman a raye bayan shi, ba limami bayan shi yayi wafati, shine limamin kansa. Yana budawa ya ce ai wannan hadisin za ta iya yiwuwa bai inganta wani. Ce kai da kaso maganinsa yau ina ka san jarhinsa ko ta'adilinsa, ai baka san menene hukuncinsa ba. Yau na sanar da kai wannan hadisin. Wannan ya kama ni ya ce yana da wasu shehunne manya sama da wannan. Nace kai mun arziki ka ƙyale ni, kai ma ka fahimtar da ni. Na ɗau takalmina na kewaya na ban wajen. To wannan shine abin da zai nuna ma jahilcin al'umma da ma'aikin Allah. Ana ɗora mutane akan cewa ma'aikin Allah bai kai matsayi ba, matsayin kuma da ya wuce shi. Ba ku misali da hadisi ɗaya, Allah ya ba mu albarka a cikinsa. Hadisin Sayyidatina Safiyatu binti Abdul Muttalib, gogo ce ta ma'aikin Allah. Hadisin yana nan, Suyuti ya kawo shi cikin littafin sama Masalikul Hunafa fi walidayhi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yana nan kuma idan aka koma cikin wannan littafi har yau Imam Baihaqi ya kawo hadisi. Nana Safiya ta ce Larabawa sun haɗu sun tattara waje guda, faja'aluna yatafakharuna, kowannen su sai ke faɗan ni ɗan gidan wane ne, ni mai matsayi kaza ne. Idan an gama sai wancan ya miƙe, in wannan ya gama sai wannan. Lissafi ya zo kan sai da tuna Safiya binta Abdul Muttalib. Nana Safiya ta miƙe, tana miƙewa sai ta ce minna Rasulallah. Ta ce ni ba abin da zan faɗa muku illa dai ina yi muku alfahari cewa Annabi Muhammadu minna daga gare mu ya fita, mu iyayensa ne, ɗan gidanmu ne.
Wani sai ce da ita ai tabutun na kalata fil ardi ke. Masu cewa ma'aikin Allah bai da amfani bayan yayi wafati, sai irinsu suka tsaya a lokacin ya ce mata tambutun na kalata fil ardi alkiba. Alkiba juji ke. Ya ce wai dabino tana fita a ƙasa mummuna a bola, amma dabinon in ya tsawo sai ya fidda ɗa a ringa cin ɗan, amma ainihin san an koma za a ga juji ne. Yana nufin ma'aikin Allah ba komai ba ne, yana komar da raddi ga iyayen ma'aikin Allah. Nana Safiya ta dawo gun ma'aikin Allah, ta zo ta ce ya Rasulullah, yau ga bala'in da ya same ni. Kowa ya faɗi gidansu da matsayinsu da girmansu, amma na faɗe ka a wajen wani ya faɗa ma magana. Mai ruwayar Abdullahi ɗan Abbasu ya ce sai muka ga manzon Allah fagadiba, annabi ya yi fushin da ba mu taɓa ganin irinsa ba. Ya ce ina Bilalu? Bilalu ya zo ya ce ya Bilalu hayya fana da alal mimbari. Bilalu je ka kira sallah. Wanda malamai idan kun duba malaman usula abin da suka ce a ka'idan musulunci, yadda duk aka kira sallah ba lokacin sallah ba to yaƙi za a fita musulunci. Wannan ƙa'ida har yau haka take. Yadda duk kaji an kira sallah misalin ƙarfe 1 dare, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kana da kayan jihadi sai ka ɗauka musulunci ya buga kuɗi. Manzo ya sa sahabbai suka taru a masallaci suka yi damfani. Yana hawa kan mimbari abin da ma'aikin Allah ya ce, ayyuhan nasu man ana, wai ku jama'a wane ne ni? Sahabbai suka ruɗe, anta rasulullah, anta rasulullah, kai annabin Allah ne, dan aikin Allah. Ya ce ko ku yadda annabi ne ko ku yadda Allah ya yi musu tantin annabta. Dan ya ce Muhammadun rasulullahi walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yace abin da nake so an sibuni, ku faɗa mun suwaye iyayena. Masallaci ya ruɗe, qalu Muhammadu ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib, kai ne Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Yace ya ishe ku. Cikin fushi annabi ya ce ma ba da aqwamin yanzuruna asali, me damu mutane da ni suke sauke mun daraja in an kai ni matsayi su ce ban kai ba, in abun su ban kai ba su kyala wanda na kai su kai ni. Yace fa wallahi inni la abdaluhum asalan. Annabi ya ce na rantse da Allah kakkan farkon ku da ƙarshen ku na fi ku asali. Wa khairukum mawdu'an yake cewa yadda Imam Musa yake faɗi, wansib ila zatihi ma shi'ta min sharafi, wansib ila qadrihi ma shi'ta min idami, da amad da athu nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wa takim. Duk girman da ka gan shi yayi tudu ya wuce a danganta wa wani shi, in dai bai kai matsayin allantaka ba, dora wa annabi shi wada ne a gun ma'aikin Allah. Abin duk da kake gani na mutuntaka ko kake ganin an ba wa wani shi ya wuce tunani, in dai ba Allah aka ce da shi ba, danganta shi da ma'aikin Allah bai.
Alaihi wasallam. Ina taya mu murna gaba ɗaya da kewayewar wannan wata mai albarka, watan da Allah ya ba wa duniya kyautar da bai taɓa ba wa duniya irin wannan kyauta ba. Watan hasken haske, cikamakin annabawa, limamin mala'iku da manzanni, wanda yake mai isa a fadar Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lallai maudu'in da na zo na tarar su malam suna magana a kai yana daga cikin maudu'ai wanda ba kowane mai tunani ba ne zai iya tunano irin wannan maudu'i har ya saka shi musulmi su tattauna a kai shi. Wanda idan ban yi kuskure ba, ina ganin wajen shekara 4 ko shekara 5 zaman maulidi da muka yi a can tsallake layin Bala Mai Yafi, an tattauna akan wannan maudu'i cewa sauyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine mafita ga wannan al'umma. Wallahi azim, ba kowane mai tunani ba ne zai iya tunano wannan maudu'i ya sanya shi al'ummar musulmi su zo su tattauna a kan shi. Kuma muhimmancin wannan maudu'i Yana da faɗin gaske wanda a irin lokaci takaitacce irin wannan ba zai yiwu a ce an ba wannan maudu'in haƙƙinsa yadda ya kamata ba. Amma lallai abinda su malam suka faɗa da abinda malamai za su zo su faɗa a irin wannan majalisi na cewar abinda shugabanmu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine mafita ga al'umma, wallahi abu ne na alkhairi, abu ne mai girma, abu ne wanda ya wajaba ba wai a shawarance ba, ya wajaba ma duk wani musulmi ya kalli irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora mu, shi ma ya dora rayuwarsa akan irin wannan abu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An aiko manzon Allah ya kasance rahama ga dukkanin talibai. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, wa innaka la'ala khuluqin azim. Yana kan ɗabi'u masu girma, kyawawa, ababen koyi. Ɗazu wata muhawara ta shiga tsakaninmu da wani bawan Allah. Wani ya turo salati, yake magana akan Allah kai salati ga Annabi Muhammadu, wanda shi ne yake ingije mana, yake ture mana duk wani bala'i da annoba da fari. Sai aka samu wani ja'iri, sai ya turo yana ba da amsa akan wannan salatin da aka yi. Sai ɗauki iya wannan gurin, sai ke cewa wai yana mai faɗakarwa, wai wal iyazu billah, wai manzon Allah baya kare wani bala'i ko annoba ko fari, Allah ne kadai yake kare wannan. Wani zaure ne na WhatsApp na group na 'yan ajinmu tun shekara 2008 aka buɗe da mutane da yawa a ciki. Amma tun da aka buɗe wallahi ban taɓa yin magana ba, ban taɓa sha'awar yin magana ba. Amma bawan Allah nan ina ganin ya saka wannan kawai sai na ji jikina yana tsima. Musulmi ɗan wannan al'umma, ɗan wannan zamani, a gaya wa manzon Allah wannan yabo ka ce manzon Allah ba shi bane mai wannan. Lallai akwai abun mamaki a wajen wannan musulmi. Nan na kama rubutu, in ɗauko wannan, in ɗauko wannan, in ɗauko wannan, in tura. Har yanzu da ina sauraron amsa, ban ji amsa daga wannan bawan Allah ba. Amma wallahi, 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 rantsuwar da babu bashi a cikinta, abinda Annabi Muhammad ya zo da shi shine mafita ga wannan al'umma. A yi riƙo da shi a tsira, a karkace masa a taɓi. Wannan kawai ita ce magana. Allah ka maimaita mana, Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.